Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da farko dai ina son in miƙa godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan watan Ramadana, wato wata mai alfarma wanda aka yi bukukuwan sallah jiya. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi, Allah ya sa muna cikin bayi ‘yantattu. Wannan ibtila'i da yake damun mu kuma na cutar corona, Allah muna roƙonka, yadda ka kawo mana wannan abu, Allah ka mana maganin shi, domin kai kaɗai ne za ka iya maganin wannan abu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Sannan ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma a matsayina na ɗan siyasa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Daura. Muna kira da jama'a da a daure a rinƙa bin dokoki na hukumomin lafiya wanda suka cike gudanar da wani abu wanda suka shafi wannan abu da ƙa'idoji da ake bi. A yi haƙuri, in Allah da wani abu ne, Allah ya ce komi ya yi tsanani to sauƙi yana tafe. Yawanci ba mu cika magana ba, mu 'yan siyasa ba mu taɓo maganar siyasa ba. Ina son in kira ga al'umma, idan lokaci ya yi 2023, lokacin da za a sake zaɓe, to ya zama wajibi mutane su tsaya su tantance su ga su wane ne za su iya zaɓa wanda za su wakilce su, wanda suka san ciwonsu, suka san kukansu, suka san larurarsu, suka san damuwarsu. To irin wannan mutane ya kamata mutane su rinƙa ɗauka wanda za su wakilce su. Wannan magana ce na yi a dunƙule, amma in lokaci ya yi, in Allah ya yarda, a matsayinmu na 'yan siyasa za mu yi fashin baƙi a kai. Jama'a, Allah sa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya, a gama lafiya. Allah tabbatar mana da alheri. Salamu alaikum.
Celebrate.